To madalla, a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da fara karɓar harajin man fetur. Haka zalika za ku ji yadda jigajigan APC suka ziyarci majalisar wakilai bayan sauya shekar waɗansu zuwa jam'iyyar daga jam'iyyar NNPP. Haka zalika za ku ji rundunar sojin Najeriya ce ta tsiratar da 'yan hidimar ƙasa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. A ƙetare kuwa za ku ji yadda ƙungiyar AU ta soki kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan kisan Kiristoci a Najeriya. A gefe guda ma kuwa za ku ji yadda shi ma Donald Trump ya sake cewa dole sai BBC ta biya shi diyar dala biliyan 1. Za mu leƙa ɓangaren nishaɗi, ɓangaren wasanni da kuma sauran ɓangarori a cikin labaran namu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Kaftan. Kanin labaran kenan kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zaman ku domin kallon cikakkun labaran har ma da wasunsu tare da ni Gaddafi Sale. Aikinmu ne kawo muku labarai, kuma buƙatar mu shine samun fahimta a tsakanin al'umma. Burinmu kuwa shine ingantacciyar al'umma. Hukumar kula da harkokin man fetur a Najeriya ta ce ta dakatar da shirin fara karɓar harajin kashi 15 cikin 100 kan albarkatun man fetur ɗin da ake shigowa da kashi daga ƙasashen waje. Mai magana da yawun bakin hukumar a Nigeria, wato Nigerian Midstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority, wato NMDPRA, George Eneta ne dai ya faɗa hakan cikin wata sanarwa a yau Alhamis, inda ya bayyana cewa ya kamata 'yan Najeriya su daina fargaba. A ranar 29 ga watan Oktoban da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da saka harajin kan man fetur ɗin da kuma man diesel, wanda zai ƙara farashin man da ake saukewa daga defo-defo zuwa ɗaya daga cikin manufarsa, wanda shine ƙarfafa matatun mai na cikin gida. Gwamnatin Najeriya ta tsara fara aiki da harajin dai daga ranar 21 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, kafin matakin na NMDPR ta sanar da janyewa. Duk da wannan manufar ƙarfafa matatun mai cike da cikin gida da kuma harajin zai yi kuma zai iya jawo hauhawar farashi a cikin gida, kasancewar har yanzu Najeriya na shigar da man fetur mai yawa daga ƙasashen waje. To a nan ma kuwa daga jam'iyyar PDP, tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki ya shawarci jam'iyyarsa ta PDP mai adawa da dakatar da shirin gudanar da babban taronta na ƙasa a jihar Oyo, biyo bayan umarnin kotuna kan wannan batu. Saraki ya bayar da shawara cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na dandalin X, wanda aka fi sani da Twitter, a jiya Laraba, bayan wata ganawa da kwamitin sasantawa na 'yan jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Hassan Adamu. Tsohon shugaban da ya jagoranci majalisa daga shekarar 2015 zuwa 2019 ya ce umarnin kotun suna da matukar muhimmanci tun a karan farko game da babban taron, wanda zai iya jawo matsala game da halaccin dukkanin wani mataki da ya biyo bayan taron. Ya zuwa yanzu dai akwai kararraki guda uku a gaban kotuna daban-daban waɗanda suka bayar da umarnin da a dakatar da shirin taron da kuma akasin haka, yayin da PDP ta ce tana ci gaba da shirin gudanar da taron a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba nan da muke ciki. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido na cikin waɗanda suka kai jam'iyyar kotu akan wannan batu na taro. To daga jam'iyyar ta adawa ta PDP bara mu leƙa zuwa jam'iyyar APC. Jam'iyyar ta APC, shugaban jam'iyyar na APC wato Farfesa Nentawe Yilwatda da mataimakin shugaban majalisar dattawa wato Barau Jibrin Maliya, har ma da shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa wato Honorable Femi Gbajabiamila da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun ziyarci zauren majalisar wakilai a yau Alhamis domin shaida sauyar shekar 'yan majalisu biyu daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan majalisar da suka sauya wannan shekara sun haɗar da Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa, wanda ke wakiltar Kiru Bebeji a jihar Kano, sai kuma Honorable Sagir Koki, wanda yake wakilin Kano ta Tsakiya wato Municipal. A cikin wasiƙunsu da kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya karanta, sun bayyana rikici mai sarƙaƙiya da rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar NNPP a wannan matsayin dalilin barin jam'iyyarsu zuwa jam'iyyar APC. Duk da jayayya da Honorable Kingsley Chinda daga ɓangaren marasa rinjaye yayi, wanda ya dage wajen wato gabatar da batun sanarwar a lokacin karanta wasiƙun da karɓar sauyar shekar tasu, kakakin majalisar bai amince da buƙatarsa ba.
To a nan ma dai kuwa za ku ji cewar an gudanar da wani muhimmin taron tattaunawa mai taken Nigerian Youth and Mentorship Enterprises Roundtable Discussion, wanda ya mayar da hankali kan muhimmancin horaswa ga jagoranci ga matasa domin ƙarfafa su wajen shiga harkokin kasuwanci da ma ƙirƙire-ƙirƙire. Taron, wanda ya tattaro manyan masana da kuma shugabannin matasa har da ƙwararru daga fanni daban-daban, ya gudana ne da nufin samar da mafita ga matsalolin da ke hana matasa cimma nasarori a harkokin tattalin arziki da kasuwanci. A yayin taron dai mahalarta sun tattauna kan yadda rashin jagoranci da kuma ƙarancin jari har da kuma ƙarancin damar samun bayanai ke hana matasa shiga harkokin kasuwanci. Haka kuma an bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati da kuma masu zaman kansu su ƙara shiga da saka hannu a ɓangaren shirye-shirye da ke tallafawa matasa. Da yake ƙarin haske bayan taron, shugaban ƙungiyar, wato Kwamar Sahabi Mamuda Auna, ya jaddada cewa matasa su ne ginshiƙin gina Najeriya.
Da farko sunana Kwamar Sahabi Mamuda Auna, shugaban wannan ƙungiya na ganin za a horar da matasa akan harkar shugabanci da kuma samar da sana'o'i na yi. Wannan taro da muka kira, mun kira shi ne ba don komai ba saboda mu ga yadda za mu jawo kanmu matasan Najeriya, da mazanmu da matanmu, da kuma shugabanni waɗanda suka kware akan harkar kasuwanci, suka kware akan harkar shugabanci, suka kware akan harkar yadda za a ci gaba a ƙasa, wurin ganin mun ba junanmu shawarwari, wurin ganin mun faɗakar da junanmu akan cewa idan har muna son mu samu ƙasa mai kyau, dole da farko mu gane mu 'yan Najeriya ne, ba mu da ƙasa da ta yi mana Najeriya. Ko dole mu gane cewa ya kamata mu kasance a cikin shugabanci. Kuma ta ya za a yi mu kasance cikin shugabanci har mu iya samar da shugabanci na gari? Dole yana da kyau sai mun fahimci menene shugabanci, ta ya ake samun shugabanci, idan an samu shugabanci me ake yi da shi. Hakan kuma ba zai iya samuwa ba, dole sai mun nemi masana waɗanda suka kware akan wannan hanya, wurin ganin sun zo sun gaya mana cewa lallai ga abin da ya kamata mu yi kuma ga yadda ake yi. Su Tafawa Balewa, su Sardauna Sokoto, su Nnamdi Azikiwe, su Awolowo da ake ta magana akan kwarewansu akan shugabanci, sun koyi da shugabanci ne kuma sun fahimci shugabanci. Za ka fahimci muna da irin su BUA, irin su Dangote, irin su Otedola da sauransu. Su ma entrepreneurs ne wanda sun kware akan saye da sayarwa da kuma ganin abubuwan da za su iya producing wurin ganin sosai da shi. To mu ma a matsayin na matasa, bayan wa'yan su Otedola da sauran su, waye kuma za mu iya samu? So muna sa ran cewa wannan taro zai faɗakar da mu, zai wayar da mu kai wurin ganin mu ma mun shiga akan harkar kasuwanci. Nan ba da jimawa ba za a ga matasa suna tasowa matsayin manyan-manyan matasa waɗanda yake sun kware kan kasuwanci kuma a matsayin shugabanni na gari. Wannan shi ne a tasiri na da kyau sosai. Ai abin da baka sani ba baka sani ba ne, amma kuma ka sani ka sani ne. Kamar yadda ka sani yanzu, misali, akwai abin da zaka zo kana yi, idan baka da masaniya a kan shi, ba wanda ya koya maka wani abu a kan shi, sai ka ga ana ta samun kurakurai. Amma idan akwai mutumin da ke koya maka, wanda ke nuna maka hanyoyi, sai ga a ƙarshe ko da za a samu kurakurai ba da yawa ba. To samun irin wannan taro, ana faɗakar da juna, ana tunatar da juna, ana kuma gaya ma juna abin da ya kamata daga wurin magabata, zai taimake su mai sosai wurin rage kurakurai da za mu samu a matsalolin da kuma ganin mun ɗauki hanya mai kyau wadda matasa da Najeriya gabaki ɗaya za ta shiga. Shine wannan ƙungiya da ta zo, ƙungiya ce wadda take ƙoƙari ta samu matasa aikin yi, wadda ke ƙoƙari ta tabbatar da ta koya matasa harkar shugabanci. Muna roƙo da matasan wannan ƙasa, wadda ƙungiya tana da reshe a kowace jiha 36 da kuma Abuja ita karan kanta. So muna gayyata matasa da su nemi reshe-reshe namu na jiha ko kuma su neme mu a www.nimf.org wurin ganin su ma sun shiga a cikin wannan tafiya.
To haka zalika kuma an jaddada muhimmancin jagorancin, wato jagorancin gogaggun mutane ga matasa masu tasowa da kuma waɗanda suka kasance masu sha'awar kasuwanci domin taimaka musu wajen gujewa kurakuran da ake yawan yi a farkon tafiya. A ƙarshe mahalarta taron sun yi kira da a ci gaba da irin wannan tattaunawa domin ƙarfafar haɗin kai tsakanin gwamnati, masu zaman kansu da kuma matasa, tare da samar da cikakken tsari na tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da kuma masu fasaha a faɗin Najeriya. To bara mu leƙa zuwa ma'aikatar tsaro a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta yi nasarar ceto wasu matasa da aka yi garkuwa da su waɗanda suka kasance 'yan hidimar ƙasa ne, wato mutum 74 a jihar Borno, daga yunkurin yin garkuwa da su. Mai magana da yawon rundunar Operation Haɗin Kai, Sani Uba, ya ce sun ceto mutanen ne akan titin Buratai Kamuya da misalin ƙarfe 9:05 na daren jiya Talata, bayan motar da suke ciki ta lalace.
Bayan dakaru sun isa wurin, sun tarar da 'yan hidimar ƙasar nan take suka kuma kwashe su domin kaucewa yin garkuwa da su daga manyan mayaƙan Boko Haram ko kuma ISWAP da ke kara kaina a wannan yanki. A cewar sanarwar, 'yan hidimar ƙasar dai na lamarin da ya ritsa da su sun ƙunshi maza 36 da kuma mata 38, a cewar rundunar. Rundunar dai ta tabbatar da cewa an aika da rundunar sojin Najeriya ne ta tsiratar da 'yan hidimar ƙasar a wannan hali da suke ciki. To a nan ma dai kuwa, cibiyar masu binciken adadi ta Najeriya wato NIQS ta yi kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da majalisar dokoki ta ƙasa da su samar da mafita wajen ƙayyade kuɗin hayar gidaje a Najeriya, musamman a manyan birane kamar birnin tarayya Abuja. Shugaban cibiyar wato QS, Kene Nzekwe, ne ta yi wannan kira a jiya Laraba a birnin tarayya Abuja a wani taron manema labarai domin tunawa da taron na NIQS karo na 31 da kuma babban taron ta na cibiyar ƙasa. Nzekwe, wadda ya bayyana cewa cibiyarsa tana mai baiwa gwamnati shawarwari, amma ya nanata cewa alhakin gwamnati ne ta ɗauki mataki da kuma daidaita kuɗin haya. Ya bayyana cewa za su ci gaba da kira da gwamnati da kuma masu tsara manufofi har ma da 'yan majalisa da su yi dokokin da ya dace a wannan fanni na harkokin gidaje. Ya koka da cewa ta yaya za a bayar da hayar gida mai ɗakuna biyu a birnin tarayya Abuja a kan naira miliyan 1.5? Dole ne a samu doka domin riƙe hannun masu bayar da waɗannan gidaje. To madalla, kuna ci gaba da sauraron labaran ne kai kallon su ma kenan da kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Bara mu leƙa labaran ƙetare. 'Yan majalisar Amurka na jam'iyyar Democrat masu adawa sun fitar da wasu sakonnin imel da suka ce suna da alaƙa da masaniyar shugaban ƙasar Donald Trump kan laifin cin zarafi ta hanyar lalata da Jeffrey Epstein da ya aikata. Ɗaya daga cikin sakonnin na Epstein da ya aika da cewa shugaban ya san 'yan matan, amma ba a cikakken wani bayani a kai ba. Fadar shugaban ƙasar ta Amurka ta zargi 'yan Democrat da yunkurin bullo da bayanan ƙarya, yayin da a gefe guda Mr. Trump ya sha nana ta cewa bai aikata komai ba kuma ba shi da wata alaƙa da Mrs. Epstein. To a nan ma kuwa dai za ku ji rundunar sojin Mali ta ce ta kashe babban kwamandan ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam wal Muslimin wato JNIM mai alaƙa da Alka'ida a ƙauyen Sumfi da ke arewacin birnin Timbuktu. Manema labarai sun rawaito cewa kisan Abu Salam Umaru babban nasara ce ga sojojin Mali, amma ba bayar da ƙarin bayani dangane da wannan kisa ba a kan lokaci. Yayin da a gefe guda kuwa ƙasashen waje suka saka ladan dala miliyan 18 kansa, sojoji kuwa suka ɗauke su tare da samun nasara a kan shi a birnin Somfi tare da samun lada mai yawa. A cewar rahoton, a ranar 7 ga watan Nuwamban da muke ciki, ƙungiyar ta yi iƙirarin kashe sojoji 48 da kuma raunata wasu guda 100 yayin da wasu har-hare da ta kai kan sansanin soji a garin. Rahotanni dai na kisan na zuwa ne daidai lokacin da Mali ke ci gaba da lalubo hanyoyin magance matsalar man fetur da kuma mayaƙan suka jefa ƙasar sakamakon toshe hanyoyin sufurin kayayyaki da suka yi. Idan muka leƙa ƙasar Kenya, gwamnatin Kenya ta ce akwai yiwuwar 'yan ƙasar ta kusan 200 su shiga rundunar sojin Rasha domin taya ta yaƙi da Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce wasu daga cikin tsofaffin sojin Kenya ne. Ofishin jakadancin Kenya na birnin Moscow ya ce akwai wasu da suka ji raunuka waɗanda suka makale a Rasha bayan sun kasa samun gurbi a rundunar soja. Ma'aikatar ta kuma ce akwai wakilai na bogi da ke yi wa mutane alkawuran samun dubban daloli ba tare da sun bayyana nau'in aikin da za su yi ba. Rundunar 'yan sanda dai ta ƙasar ta Kenya mata ce akwai wasu da yawa da suka koma gida da raunuka a jikinsu ko kuma cikin kiɗimewa. A watan Satumba ne dai jami'an tsaro suka bankaɗo wani gida da ake tara mutanen da ke shirin tafiya ƙasar ta Rasha. To bara mu leƙa zuwa ƙungiyar Tarayyar Turai. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka AU wato Mahmud Ali Yusuf ya ƙaryata ikirarin Donald Trump cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya. Ya ce Musulmi ne suka fi fuskantar har-haren Boko Haram ba Kiristoci kamar yadda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ke faɗa ba. Ƙungiyar ta AU ta yi kira ga shugabannin duniya da su daina yaɗa bayanan bogi da ke iya haddasa rikicin addini a ƙasashe daban-daban.
Shugaban kuma ya bayyana cewa duk wanda ya san tarihin rikicin Boko Haram ya san cewa Musulmi ne suka fara fuskantar har-haren, ba Kiristoci ba. Ya ce ba daidai ba ne ba a kwatanta rikicin da ke Najeriya da irin ƙasashen da ke fama da zaluncin kabilanci kamar Sudan da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A ce dole ne shugabanni su yi nazari kafin su yi irin wannan kalmomi masu zafi, domin hakan na iya tayar da rikici tsakanin mabiya addinai. Ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ta jaddada cewa rikicin Boko Haram rikici ne na ta'addanci da rashin tsaro, ba na addini ba kamar yadda wasu ke ƙoƙarin bayyana shi. To idan muka sake leƙa ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya sake nanata aniyarsa ta maka kamfanin dillancin labarai na BBC a kotu akan wani shiri game da abubuwan da suka faru na tarzomar ginin majalisa a shekarar 2021. Mr. Trump ɗin dai ya bayyana cewa ya kamata a yi hakan tare da zargin BBC da yaudarar al'umma. Tun da farko dai ya yi barazanar shigar da BBC ƙara tare da neman diyyar dala biliyan 1. Tun dai babban daraktan BBC da kuma shugabar kula da ɓangaren labarai ta BBC suka yi murabus. Sai dai murabus ɗin na baya-bayan nan dai ya tabbatar da sauya wasu ɓangarori guda biyu na jawabin na Mr. Trump, wanda hakan dai ke nuna ƙarfafa tarzomar da ta faru a ranar 6 ga watan Janairu. To madalla, kuna ci gaba da kallon labaran ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo labaran zai dora da labaran kasuwanci. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa kenan ta cikin labaran. Yanzu kuma za mu leƙa sashen kasuwanci tare da Amina Adamu. Amina, gare ki.
Kamfanin Dangote ya sanar da cewa ɓangarensa da ke samar da takin zamani ya haɗa kai da takwaransa na ThyssenKrupp Erde da ke ƙasar Jamus domin samar da tan 16,940 na takin yuriya a wasu sabbin cibiyoyi da zai samar guda huɗu a Najeriya. Sanarwar da kamfanin ya gabatar ta ce ɓangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar aiki tare da samar da lasisi da kuma na'urorin aiki, cikinsu har da manyan injinan sarrafa takin. Kamfanin Dangote ya ce kowane sashi na kamfanonin guda huɗu zai iya samar da tan 4,235 na takin kowace rana, abin da zai bunƙasa takin yuriyar da kamfanin ke sarrafawa daga tan miliyan 2.650 zuwa tan miliyan 8. Sanarwar kamfanin ya ce za a gina waɗannan wuraren sarrafa takin ne a unguwar Lekki da ke Lagos, kusa da kamfanin Dangote da ke samar da takin tan 3,850 kowace rana tun daga shekarar ta 2021. Kamfanin ya ce sabbin wuraren samar da takin da za a yi za su taimaka wato wajen takaita fitar da ƙurar da ke gurɓata muhalli kamar yadda hukumomi ke buƙata. Yayin da yake tsokaci akan wannan haɗin kan, shugaban kamfanin ThyssenKrupp Erde, wato Nadja Haakansson, ya ce haɗin kai da Dangote ya tabbatar da matsayarsu ta bunƙasa masana'antu da kuma inganta samar da abinci.
Hakansson ya ce wannan haɗin gwiwar za ta buɗe wani sabon babi na samar da taki ga manoma da kuma makoma mai kyau ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Shugaban kamfanin Dangote, wato Ali Dangote, ya bayyana farin cikinsu da yarjejeniyar wadda za ta faɗaɗa ayyuka da suka yi na samar da takin a Lekki ga manoma. Dangote ya ce wannan wani tabbaci ne na yunƙurinsu wajen bunƙasa noma da samar da abinci ga jama'a a nahiyar Afirka. Dangote ya ce kamfanin zai ci gaba da jajircewa wajen samar da taki mai inganci yayin da za su ci gaba da zama a sahun gaba a Najeriya. Bankin Duniya ya ce kuɗaɗen kasafi da gwamnatin Najeriya ke kashewa kan shirin walwalar jama'a bai kai yawan na sauran ƙasashen Afirka ba, kuma bai yi wani tasiri wajen talaucin ƙasar ba. Cikin wani sabon rahoto, bankin ya ce kasafi na 0.14 cikin ɗari na arzikin cikin gida na Najeriya bai kai 1.1 ba da sauran ƙasashen Afirka suka saba warewa duk shekara domin inganta rayuwar 'yan ƙasarsu. Rahoton, wanda ya duba dukkan shirye-shiryen da gwamnatin Najeriya ke aiwatarwa, ya nuna cewa talauci ya ragu ne da maki 0.4 kacal a Najeriya. Kasafin ya yi ƙasa sosai, inda wasu bayanai daga Cibiyar Ƙwadago na Duniya wato ILO suka nuna bai wuce kashi 0.45 ba duk shekara tun daga shekarar ta 2010 zuwa 2021. Duk da cewa akwai alƙaluma daban-daban, bayanai a shekarar ta 2019 sun nuna kasafin akan kashi 0.7 cikin ɗari na arzikin cikin gida idan aka cire ɓangaren lafiya. A wani muhimmin mataki na tattalin arziki, Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na karɓar bashin Naira tiriliyan 1.15 daga kasuwar cikin gida. Wannan mataki na da nufin cire wato cike gibi da ke cikin kasafin kuɗin shekarar ta 2025 wanda ke fuskantar matsin lamba sakamakon hauhawar kashe-kashen kuɗi da ƙarancin samun kuɗaɗen shiga. Za a samo bashin ne ta hanyar sayar da takardun lamuni kamar su bonds da treasury bills domin a iya ɗora ayyukan gine-gine da kuma shirye-shiryen jin daɗin jama'a ba tare da dogaro da bashin ƙasashen waje ba. Majalisar ta yi nazari sosai kan tasirin ƙarin bashin cikin gida, musamman dangane da hauhawar farashi da tsarin ribar banki. 'Yan majalisar sun jaddada buƙatar gaskiya da tsari a cikin harkokin kuɗi, inda suka buƙaci ɓangaren zartarwa da ya tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗin da aka karɓa wajen inganta sassa masu haɓaka tattalin arziki. Duk da cewa wasu 'yan majalisar suna damuwa kan yawan bashin da ƙasar ke ci gaba da ɗauka, wasu kuma sun ce bashin cikin gida ya fi amfani fiye da ƙasashen waje, la'akari da canjin farashin kuɗaɗe da rashin tabbas a kasuwannin duniya. Wannan ci gaba ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ƙalubale na tattalin arziki, ciki har da rashin daidaiton kuɗin ƙasa, rashin aikin yi da raguwar haɓakar GDP. Masana tattalin arziki na ganin cewa idan aka sarrafa bashin da hikima, Naira tiriliyan 1.15 da za a zuba cikin tattalin arziki na iya taimakawa wajen daidaita lamura da kuma dawo da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. Sai dai sun yi gargaɗin cewa idan ba a sa ido sosai ba, bashin na iya ƙara jefa ƙasar cikin matsin kuɗi. Labaran kasuwancin kenan tare da ni Amina Adamu.
To madalla, an gaishe da Amina Adamu ɗauke da cikakken labaran na kasuwanci.
To madalla, a nan ma kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaba na Ingila da Bayern Munich, wato Harry Kane, yayin da Chelsea ke zawarcin Adam Watson. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta dakatar da aniyarta na siyan ɗan wasan ƙwallon ƙafa wato Kenan Yildiz. Barcelona ta matsa lamba akan ɗan wasan gaban Bayern Munich na Ingila wato Harry Kane mai shekaru 32 a matsayin zaɓin su domin maye gurbin ɗan wasan gaban su na ƙasar Poland wato Robert Lewandowski mai shekaru 37. Kakar wasa dai mai zuwa wanda ake hasashen za su iya sayan dan wasan akan fam miliyan 57, kamar yadda ake ganin sasashe da kuma sashe na kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da Ingila wato Adam Watson mai shekaru 21 na daga cikin jerin 'yan wasan da Chelsea ke fatan siye idan aka fara buɗe siyan 'yan wasa dai a watan Janairu. Tsohon dan wasan gaba na Tottenham wato Son Min mai shekaru 33 ya ce ba zai bar Los Angeles FC ba a matsayin dan wasan aro a watan Janairu mai zuwa sakamakon kammala wasannin kakar gasar, yayin da a gefe guda Juventus na fatan ganin ta yi nasarar jan hankalin mai tsaron ragar Faransa wato Mike Maignan domin komawa ƙungiyar ya ci gaba da taka leda idan kwantiraginsa kenan ya kare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a kakar mai zuwa kenan. Yayin da kakar wasanni ke ci gaba da haka, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na zawarcin dan wasan, yayin da a yunkurinta na ci gaba da ganin cewa ta nemo dan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wato da Brazil wanda ya kasance Rodrigo ba mai shekaru 24 ke da sha'awar zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man City ko kuma Tottenham. Haka zalika, Juventus ta gaza cimma yarjejeniya da ɗan wasan gaba na Turkiya mai shekaru 20 wato Kenan Yildiz, wanda ake hasashen zai iya komawa Arsenal, Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin sabunta kwantiraginsa bayan ɓangarorin da suka dakatar da ci gaba da tattaunawa. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na tattaunawa na ƙarshe domin siyan dan wasan Lyon kan siyan dan wasan na Brazil mai shekaru 19 kenan wanda ke taka leda a ƙungiyar ta Faransa a matsayin aro a watan Janairu. To duka-duka da labaran wasannin ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu karkare ga bitar muhimman kanunsu da kuka kalla da saurara. Tun a farkon fari a cikin labaran kun ji cewa jami'an tsaron Najeriya ne suka ceto 'yan hidimar ƙasa a jihar Borno. Haka zalika, a ƙetare makuwa kun ji yadda shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump ya bayyana cewa yana da buƙatar kamfanin dillancin labarai na BBC da su biya shi diyar dala biliyan 1. Haka zalika kun ji labaran kasuwanci har ma da labaran wasanni. Madadin editan da ya tace labaran Aliyu Muhammad Jarida tare da taimakon Abdul Fatah Hassan, sai kuma ni Gaddafi Yusuf Sale da na karanto nake muku fatan alkhairi tare da fatan ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Na barku lafiya.